Ina duba da waye ma mutum. Ko da mahasadin ne kuma mai ilimi wanda ya san me yake, to ina magana kai tsaye in tura saƙona. Sannan kuma me, ni fa ba ma na raddi a kan hadara Muhammadiyya. Ba na wa mutum raddi idan ya taɓa hadara Muhammadiyya, saboda me, in ka taɓa hadara Muhammadiyya ko kuma a gaya wa annabi wani matsayi, ka ji cewar bai kamata a gaya wa annabi wannan matsayin ba. So ni gaba ɗaya ma bana magana a kanka, saboda me? Ni ban san ma me zan kira ka ba a cikin halittun Allah ba. Saboda dabbobi sun sallama wa annabi. Dabbobi bila adadin. Gashi nan dai misalai da yawa. Kura ta sallama wa annabi. Har ma ta ga mutane waɗanda suke kafurai, ta kalle su, har suna kai, wawakin mu kura ta cinye, ta ce kai, ni ne zan cinye muku awaki? Ni ne dabba ko ku ne dabba? Annabi Muhammadu na can yana kira ku, kuna nan kuna shashanci. To in dabba har za ta san kima da darajar manzo Allah, ta san cewa annabi ba irin mutane ba ne, to ina ga kuma ɗan adam. To in har ɗan adam zai yi inkarin matsayi da girman annabi Muhammadu, to ni ban san ma da suna zan kira da shi ba, dan gwanda in ce gwanda dabba, in ba gwanda ɗan akuyan gidanmu da shi ba. Saboda shi ɗan akuyan gidanmu mun sanya muke sarrafa shi, amma dabbobi ba wannan, shi ya fi ƙarfin a kira shi dabba. Kun gane, kun fahimta? So wayancan maganganu da suke faruwa, na ga wani ya yi tweeting ya sa wai wani malamin izala. To ni kai ba malami ba fa, ba ma mutum ba, ba dabba ba, kuma can wani abin da wata halitta daban. Ya yi magana kan ga Ahmadu ga Allah. To mu a mukamin mu ma na sufanci, na irin tafiyar da muke yi, ni a wajena na yi mukami ne a babin Islam. Magana na yi a Mukamin Islam, musulunci.
shari'a.
Ba na yi magana ba ne a mukamin iman ba, ba na yi magana ne a mukamin ihsan ba, ihsani ba. Na yi magana ne a matakin Islam, saboda yadda kowa zai gane aka ce ga Ahmadu ga Allah. To duk inda aka ce ga wannan ga wannan, ai ana nufin akwai wannan ɗin kuma akwai wannan ɗin. So amma kuma me, dan a bawa kowa haƙƙin sai aka ce a ai kuma can rijali sun gane. Abin nan fa da ake magana ga Ahmadu ga Allah, abin guda ɗaya ne. Da yake dabba ne bai fuskanci me ake magana ba, a ƙarshe ai aka ce kuma me, biyu ta biya allon zahirin magana ta ne. Biyu kuna fuskanta kuwa? Ga Ahmadu ga Allah, rijalu sun gane abin guda ɗaya ne. Biyu ta biya allon zahirin magana ta ne. So wanda ya ji ga Allah ga annabi, a zahiri muke magana. Yawwa, rijalai kuma sun gane me muke magana. Biyun ta Allah ga Allah ga annabi ya biya allon zahirin magana ta ne. Duk wanda ya kalli abin a allo na zahiri na karatu ya gane me nake nufi, cewa annabi daban Allah daban. Rijali sun gane abin guda ɗaya ne. Can kuma ƙarshe sai aka ce mushe sai arne. To haka da yake shi ɗin ƙwaƙwalwarsa ta mushe ce, shi matacce ne ma, ba ma a san ina za a ajiye shi ba, bai ma fuskanci me ake magana ba. Ya tashi iya ta ihu yana ta hayaniya. Ban kula shi kuma don wani abu ba, don saboda ni ba na kula abin da ban san ma mene ba, saboda shi wannan ba halitta ba, halitta ne dai ga yanan. Saboda duk wanda bai kiyaye girman annabi ba, ba mu sani ba, ba mu san me za mu ce masa ba, ba mu san ma da wace halitta za mu kira shi ba. Wannan shi ne. So abin da nake so mutane kuma su fahimta, wancan akawun ɗin da aka yi magana, ya yi magana har wani ya yi tweeting, ya ɗauka ya ɗora ya ce masa za a gyara. Ban san waye ba, ban san waye ya ƙirƙiri wannan akawun ɗin ba, kuma suna da yawa, ba akawun ɗaya ba ne ba. Akwai a TikTok, akwai kusan akawun ya aƙalla ya fi 10 wanda sunana ne, sannan kuma hoton kan DP ɗina na abin na TikTok shi ma dai irin ne, duk iri ɗaya ne, komai iri ɗaya ne.
Da sunan da komai. Bambancin inda za a gane, in an ga an yi posting ɗin abin da yake ba mai kyau ba, ko kuma ba wanda ana ganin ma an san ba ni bane ba. So da abin da za a gane, ka je ka duba ka gani followers ɗin mutum nawa ne ma. Shi mutum nawa yake following, kuma followers nawa ne da shi. Ina da followers kusan 400 da something, sannan ina da likes miliyan 8 da something. So kaga in mutum zai duba sai ya gane waye ma yayi magana. Da Allah a duba a ga, a dinga dubawa ana gane cewa menene na gaskiya kuma menene ba na gaskiya ba kafin a yi hukunci. Akwai wani ɗan uwa, Official Zaki Masoyi, wallahi ya ce kai Sirrin Badayi baka taɓa ɓatar rai irin wannan amsar da ka bashi ba. Ai wanda ya san Sirrin Badayi ya san waye ne a hadarar sufanci ma, balle kuma hadara Muhammadiyya. Ba kowa ake kula ba ne ba Sadatu, ya afuwa, wannan bai kai a kula shi ba. Saboda me? A cikin yan izalan ma, wahabiya ma, shi wannan ƙaramin kare ne, saboda ba ma mu san shi ba, mu san daga ina yake ba. So kun ga in kun biye masa za ku ɗaga shi, zai samu abin da yake so na suna da ɗaukaka. Ka san su ita suka rako duniya. Me za su samu su ɗaukaka a ce yau an san su, su samu su hawa mumbari su zagi bayan Allah? Abin da suka iya kenan. To da Allah 'yan uwa a daina kulawa, kowa ya shagala da aikin da yake, kowa kuma ya tsaya akan abin da yake na gaskiya. Allah ya sa mu dace. To wannan dai shine dalilin ma da ya sa ya kuka gan mu a live. Ai mana afuwa. Idan kuma da mai tambaya haka ko wani abu da bai gane ba a cikin abubuwan namu, So yes, iya da kyau ko a rubutu ya yi mana magana sai mu fuskanta.
Ka ɗauko wani. Za ka shiga ka ɗauka? Wani
Bara mu gwada mu ɗauko wasu daga ciki.
Na.
Na Barhama, shigo. To.
Na san ba za a rasa waɗanda suke son a ɗauko su ba, ka duba wanda ya comment sunan.
Ina gani, duk ga su nan ko.
Yawa. Sun kasa fahimtar. So suke dama a yi musu raddi. Na rantse da Allah. Shi yasa ko kula su ba a yi ba. Bidiyon sa iya nan ya tsaya da suka yi shi.
Yawwa, masha Allah. Idan da masu abin nan wanda yake da tambaya ko a rubutu ne ko ba mu ɗauko mutum ba dai, to da Allah sai ya Sai ya rubuta mana insha Allah.
Ya rubuta maka sai ka ɗauko shi.
Sai mu ji menene, saboda duk dai yan uwa a ƙara fahimtar juna a cikin abin da ake kai na gaskiya.
Sauka za ka ga yanzu ƙila waɗanda suka yi maka akwai wanda zai ci a ɗauko shi a comment section.
Amin saboda annabi.
Baya da network wanda ka ɗauko ɗazu.
Bai da.
Yau accepting ɗin wannan.
Wannan na ga. Yawwa, barka ka dai, mun gode. Rana ne ya sa ba mutane. Wajen 200 da sauƙi.
Yanzu nawa?
200 da sauƙi. Za mutane.
Kai!
In dare da Kai.
Haba dan Allah sirri. 200. Ɗauko wani, za a samu wanda dole kai inviting in ma ba su accepting ba.
Shehu Tijjani ya yi ma. Ya hidima, ya ƙoƙari. Wallahi alhamdulillah. Mun gode ya. Na'am Shehu. Eh. To ai haka.
Ai annabin ne ba sa son a faɗa.
Eh. Ai. Gaskiya ne. Kuma ka gane me yasa ma ne maganar kai tsaye? Akwai wani fake account da aka buɗe dawa haka, to suna da yawa ne, na fi tunanin ma yaran su ne suke sa su buɗe. Sai aka ce ana sai dai a yi haƙuri, nan gaba za a gyara. Na ce a gyara me kuma? Ni ne kuma zan gyara? To kuma yana ga masoya da yan uwa haka duk ba su fuskanci ba ni ba ne ba.
Eh, gaskiya ma ban gane.
So sai na ce to bara dai a yi magana dai.
A fahimtar da 'yan uwa cewa wancan account.